إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 26 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. A wanda ya daidai da yau muna 15 ga watan uku shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma don neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. A wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. A wannan wata na Ramadan mai albarka muke fata Allah ya datar da mu. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, a jiya mun tsaya kan aya ta 132. A yau za mu ɗora kan aya ta 133 a wannan sura ta Ɗaha. A kafinta an abubuwan da muke rairayowa na maganan malamai, abin da ake ƙwaƙulowa ƙarƙashin ayoyi wanda muka karanta jiya da wacce za mu haɗa ta yau, akwai bayani cewa a tun jiya mun yi bayani kan abin da ya shafi hankali. A hankali wanda ake ɗauka hankali mai kyau, to shine mai hankalin da yake ɗaukan izina ga abin da ya faru. Idan wani abu ya faru, to ana so ka ɗau izina. Lokacin da aka gaya ma Ƙuraishawa suna bi ta hanya su tafi fatauci, ai sun ga kufaifai na mutanen da aka halaka, ya kamata su ɗau izina yadda aka yi masu, su ma za a iya masu. To, ƙissoshi da ake kawo mana cikin Ƙur'ani ake gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, an yi ma al'umma kaza, an mata kaza, Adawa, Samudawa, mutane Ƙaruna. To wannan dai ana so ne mai hankali ya ɗau darasi. Mu ma yau abubuwa sukan faru a gare mu, kila ta sababin laifuffukanmu da laifin da muke aikatawa tsakaninmu da mahalicci. To haka saukan mana da wani ibtila'in, to kamata ya mu ɗau izina, mu ɗau darasi, laifin mu daina shi, mu nisance shi, kuma kar mu ƙara yi. Wannan shine hankali kuma shine daidai. Amma abu ya samu a yi abu na a nuna darasi, a ɗau izina, ya zama ko a jiki babu kulawa, wannan rashin hankali ne. Sannan bayani na falalar shi hankali ga mai shi, to yakan zama wato ainihin jari, kuma yakan zama abin da za a yi amfani da shi wajen gane gaskiya da kuma gane ƙarya. Da a cikin darasinmu mun gano malamai sun ƙwaƙulo wannan. Sannan sai wajabcin haƙuri a bisa da'awa da kuma neman taimako da yin sallah da aiwatar da ita. Duk mai da'awa in yana so da'awar shi ta kyau, to ya gyara alaƙar shi da Allah. Alaƙa da Allah abu na farko shine yin sallah kan lokaci, yin ta da farillanta da wajibabbunta. In ka kiyaye, to.
To sai ka ga kai ma abubuwanka Allah ya kiyaye maka. Mai da'awa da mai wa'azi, kai ko a gidanka in kana so ka sami fahimta tsakaninka da iyalinka, to kiyaye sallah, ka kiyaye dokokin Allah. In ka kiyaye sallah, to sai ka ga abubuwanka sun tafi daidai. Shi yasa annabawa ake umarta su da tsaye da sallah, kuma su umarci iyalansu da tsaye da sallah. Sannan bayanin lokatan sallah da muka ji guda biyar a cikin ayoyin da muka karanta, wanda nan ƙalubale ne ga ɗan tatsine. Bayan da za ka iya gano lokacin sallah asuba, ainihin azahar, la'asar, magariba, isha a zahirin ayan nan da muka karanta. Sai da malamai suka yi bayani cewa ga abin da ake nufi wannan tasbihi, ai zikiri da ake nufi shine salloli biyar. Wannan yana nuna mana kinan Qur'ani ba za ka iya fahimta shi ba sai ka haɗa shi da hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan bayan nan wajabcin wato ainihin rashin dogaro da wani abu na kafirai, domin su kafirai duniyan nan ita ce gabansu. Kusa da duk kuma kuka dogara da su, da yadda su suka dogara da duniya, ba su da wata makoma sai duniyar. To za ku zo wata rana ku ji kunya, tunda su duniya ce a gabansu. Shi yasa bai kamata a dogara da wanda su jin daɗin su kenan a nan duniyar. Kai kana da wata, wato wata makomar, ita ce lahira, kuma ita ce matabbata ta gaske. To shi yasa bai kamata mu shagaltu da abin da kafirai suka shagaltu da shi na duniya ba, har mu riƙa takara da su. Suna da kuɗi sai mun kuɗi irin nasu, suna da kaza sai mun yi irin nasu, wanda tuni hanyar jirgi daban, ta mota daban. Akwai abubuwan da suke mu a wurin mu haramun ne, su kuma ba ruwansu, ba halal ba haram. Sannan wajabcin yarda da abin da Allah ya raba ya ba bawa na arziki, to ya gode, ya daina ƙyalla idon shi na kallo can abin da ba a bashi ba, sai ya koma ya kalli lahira ta fi komai. Wannan in kai shine za ka zama mai ƙana'a, mai godiya. Duk samun da Allah ya baka sai ka ɗauka samu ne, kai masa godiya, kuma ba za ka ƙyalla ido ga wani abu wanda bai zo hannunka ba. Sannan sai wajabcin yin umarni, wato umartar iyali da yin sallah da kuma yin haƙuri, har muka yi ishara lokacin wannan zamanin da harkar waya da social media suka yawaita, suna shagaltar da yara matasa yin sallah a lokaci, musamman sallah asuba. To iyaye sai sun tashi tsayi wato da gaske yanzu wajen nusar da yara wajen yin sallah a lokacinta, maza da mata. Wani bin har manyan ma za ka ga sun shagaltu da harkar midiya, ko kuma sun shagaltu da rashin neman sanin hukunce-hukuncen sallah. Wanda isa sallah annabi ne ya je karɓo wajabcinta, bayan nan Jibril ya zo ya koya mai aikace, sannan shi kuma ya koya masa sahabbai aikace, ya ce masu sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ga ina yin ta. Ashe kaga da an haife ka ɗan musulmi, ka uwa da uba da kakanni, wallahi sai ka koyi sallah aikace. Sannan falalar taƙawa da kuma wato ainihin girmama su masu taƙawa ɗin da kuma ƙarshen al'amarinsu kyakkyawa ita ce lahira. Shi yasa kullum inda duk aka siffanta taƙawa, to mu ƙoƙari mu gane siffar, mu ko mu siffanta da ita, dan masu taƙawa su ne suke da wato ainihin kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu cikin su. Sannan tsaye da sallah a cikin wato al'umma, jam'i kenan, da wannan yana yassare ma mutum harkoki na arziki. In ya zama kana damuwa da tsaye da sallah akan lokaci, to lallai Allah zai kyautata rayuwarka, domin shi arziki shine rufin asiri. A wurin muka yi ishara da leburorinmu, irin 'yan garuwa, irin magina, sai ka ga ba ruwansu da lokacin sallah, su aje aikin na garuwan su je su yi sallah, in sun gama su je su ci gaba, babu. Sai ka ga sun dawwama a wannan sana'ar. Mutum ta tsufa yana nan yana fama saboda bai kiyaye haƙƙin Allah ba. To haka ba ya kamata mu ɗau darasi cikin abin da muka karanta. Sannan sai mun ji cewa wato ainihin ayoyi da muka karanto ɗin nan, mun fahimci cewa ma'abuta hankula dai su ake kira ulul albab, su ne ulul nuha, ayan nan da muka karanta. Wato kuma mai lafiyan hankali sai ake faɗa ma wannan, ma'abucin hankali kenan.
Sai yawan tasbihi da godiya ga Allah safe da maraice, wannan yana taimaka ma bawa wajen gusan masa da abubuwan damuwa. In kana cikin ƙunci na rayuwa da abubuwa da ke damunka, zuciyarka a ɗaure, to ka tinkari yin tasbihi da tahmidi da tahlili. Wannan azkar ɗin da ake yi, su la haula wala quwwata da sauransu, to duk suna share damuwa a cikin zuciya. Shi yasa zaka ga annabawa ba sa rabo da tasbihi da tahmidi. Sannan wato idan bawa ya fahimci cewa zuciyarsa kullum ta ta'allaka da duniya, to maza maza ya tuna lahira. Kamar yadda muka ji wani cikin magabata da ya je inda ake harkokin duniya da hada-hadan duniya, in ya dawo gida sai ya tuna ayan nan da muka karanta da ku a jiya. Ko? Ya take? Wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan. Sai ya karanta ta, sai ta tuna mai abin da ya gano na duniya, sai zuciyar shi ta manta da shi, dan kada ta allaka shi ma ya manta da lahirar shi. Tunda haka aka gaya ma manzo, haka kai ma ya kamata duk lokacin da kaga za ka karkata zuwa ga duniya. Sannan wato ainihin idan mutum ya ga wato ainihin wajen duniya, ainihin wani Allah ya ba shi duniya, ga ta nan kamar shi ya ba kan shi, sai ya nemi ya ruɗu ko kuma ya ce sai ya gasa da shi, to ya dawo ya tuna lahira shi ma. Lahira ita ce, musamman kafirai yau da aka ba su duniya da mulkin duniya, sai ka dawo ka ga lahira fa ba su da lahira in dai sun mutu suna kafircin. Kai kuma lahira aljanna ni'imar ta ba ta lissafuwa. To duk sanda ka ga wannan yau, kamar kafirai ka ga yau halin da suke ciki na abin da suka ga dama suke, tattalin arzikin duniya na hannunsu, siyasar duniya na hannunsu, su suke faɗa a ji. To sai ka dawo ka duba kai kuma ai aljanna na nan in dai ka mutu da imani. Su wannan ni'imar tasu za ta gushe, dan duniya za ta ƙare, su ma za su ƙare. Amma kai waccan ni'imar taka ta lahira wanzajjiya ce, ba za ta gushe ba. To a inda za mu ɗan ƙarasa a yau, abin da malamai suka faɗi game da su shine cewa mu'jiza dawwamammiya ce, wato wacce aka ba annabi ta Alƙur'ani har tashin alƙiyama. Wasu mu'jizoji da aka ba annabawa suna gushewa da gushewarsu. Kaga Annabi Musa da ya tafi, ya tafi da mu'jizarsa ta sanda, ta torchlight da sauransu. Annabi Isa raya mutane da sauransu. Amma mu'jizan manzo ya yi wafati, amma tana nan har tashin kiyama, ita ce Alƙur'ani. Wata ce dawwamamman wato mu'jiza. Wannan yana nuna maka falala ta manzo akan sauran manzanni. Sannan wato ainihin kafiri wanda aka rubuta masa halaka da taɓewa da shiga wuta, to fa duk wa'azin da za a yi da ayoyin da za a kawo masa da wani abin da za a mai bayani ba zai mai amfani ba, dan ba zai imani ba. Mun keto wannan da ku kissa Fir'auna, ba abin da ba a nuna mashi ba, amma kun ga da yake halaka ta tabbata, ai bai imani ba. To haka nan kafirai da annabi ya ta fama da su a Makka, ba abin da bai nuna masu ba, suka ƙi, sai da suka zo Badar aka karkashe su, suka mutu da kafircin su. Hakan nan wato a ciki za mu ji cewa Allah subhanahu wataala baya yi ma al'umma huquba da azaba sai ya aika masu da manzo, sai an masu wa'azi, an masu gargaɗi, wanda ya ji ya tsira, wanda yake kuma sai ya shiga cikin azaba da fushin Allah. Allah ka tsare mu. Abu na ƙarshe shine wato ƙasƙanci da taɓewa wato ainihin ga 'yan wuta gobe ƙiyama, wani abu ne wanda zai tabbata a gare su saboda sakacin da suka yi a duniya na rashin yin imani, balle ai magana aiki na ƙwarai. Dan aiki na ƙwarai ko an yi shi ba imani baya amfani. Kamar da na sha gaya mana, in za ka ciyar da duk garin Kano ɗin nan, amma kai ba musulmi ba ne, wallahi ba ka da lada wurin Allah ko kaɗan. Ko duniyan ma za ka ciyar. Ya sa kafirai da suke ƙulle-ƙulle bayan nan su yi ƙungiya wai ta taimakon 'yan agaji, 'yan gudun hijira, 'yan waye, duk su yi, wallahi ba su da lada wurin Allah. Asalin lada shine imani. Allah mun gode da kai mu musulmi. Sai wannan ayoyi akan kara maka Allah ƙara so mu a karanta mana su mu ji ƙarashin wannan sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى؟ ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Na'am. Barakallahu fi. Allah Maɗaukaki ya ce wa ƙalu laula ya'tina bi ayatin min rabbi. Suka ce, wato su kafirai kenan suke gaya ma manzo, laula ya'tina bi ayatin min rabbi. Ina ma a ce ya zo mana da ayoyi, wato da aya daga Ubangijinsa. Aya suna nufin wata mu'jiza kenan wacce za su gani kamar yadda suke faɗi, su ga duwatsun nan na Makka wai ya mai da su gwalagwalai, ko kuma a'a a yi ma wata ƙorama ta ruwa a garin Makka, duk maganganu ko kuma duk irin wannan maganganun da suke faɗi, to ina ma a ce ya zo mana da wata aya daga Ubangijinsa. Sai Allah ya ba su amsa, awalam ta'tihim bayyinatun ma fi suhufil ula, shin hujjoji ba su zo masu ba ne daga littattafan farko wanda suka gabata? Ai an zo da ayoyi, wanda kuma shi Ƙur'ani shi ma aya ce wacce take mu'jiza ce da ma ta shafe waɗancan ayoyin, ko mu ce ta shafe waɗancan mu'jizojin. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, da mun halaka su da wata azaba gabaninsa, wato gabanin a saukan masu da wato ainihin Alƙur'ani da dalili da hujjoji, laƙalu rabbana, da sun ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, ina ma a ce ka aiko mana da wani manzo wanda za mu bi shi, fanattabi ayatika min qabli, sai mu bi ayoyinka, wato min qabli, gabanin azabar ta zo mana, shine min qabli an nadhilla wa nakhza, gabanin mu taɓe, gabanin mu ainihin wato ainihin shiga cikin wani yanayi na wahala, shine al-khizyu kenan. Da a ce an saukan masu da ayar, domin aya kun san wani lokacin ai ba abin da ake so ba ne aya ko? Mutanen Ƙaruna da aka aiko masu, Annabi Lutu kai da aka aiko masu da hadari, suna sa ruwa za a yi masu, aka zato suke ruwa zai zo, hadari ya gingimo gashi nan baƙi ƙirin, ana sa rai sai gashi ba ruwa wanda aka sani ba ne, ruwan me ya zo? Ruwa ne, ruwa ne, ruwan wuta ne. To kaga ita aya in an nemi ta zo, to in fa ta zo ɗin ba lallai a ji daɗi ba. To shine nan Allah Maɗaukaki yake cewa su suna cewa ina ma a ce an ba su wasu hujja daga Ubangiji. Annabi ya zo musu da wata aya kenan, wata mu'jiza, wanda Ƙur'ani yanzu muka ce ba wata mu'jiza da tafi Ƙur'ani, don duk mu'jizojin da Allah ya saukar ma annabawa sun ƙare da ƙarewarsu, amma mu'jizar da aka saukar wa manzo tana nan har gobe kiyama, shine Alƙur'ani, har tashin kiyama tana nan. Shi sai Allah ya ce awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, shin hujjoji na ainihin littattafai na farko ba su zo masu ba? Wanda kuma shi Alƙur'ani shine shakundum, ya haɗe duk waɗannan abin da waɗancan ɗin suke, kamar yadda Ibnu Kasir nan ya bayyana mana. Ya ce walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi, da mun halaka su da wata azaba gabanin shi manzo ya zo masu, a ce an aiko masu da wata uquba yadda aka yi ma'adawa, Samudawa da sauransu, laƙalu rabbana, da sai su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an na'dhilla wa nakhsa. Ina ma da a ce kafin a aiko mana da uqubar da ayar, an aiko mana Da manzo, sai mu bi wannan, wato fa natabi'a ayatika, sai mu bi ayoyinka, min qabl an nadhilla wa nakhza, gabanin wato mu sami kaskanci ko kuma gabanin mu sami taɓewa. Sai Allah ya ce ƙul, ka ce masu kullum mutarabbisun fatarabbasu, ka ce masu da kai da su duka masu sauraro ne. Inda wata aya suke so, wata alama da za ta nuna annabi manzo ne, to da ni da ku duka masu jira ne. Ma'ana annabi ba shi ke kawo aya ma kanshi da kanshi ba, Allah ne ke kawo wasu da ya so. Saboda haka fatarabbasu, ku jira wato zuwan aya ɗin. Fasatalamuna man ashabu sirati sawi wa man ihtada. Idan aya ta zo, daga nan da sannu za ku sani man ashabu sirati sawi, waye ne ma'abucin hanya miƙaƙƙiya, ma'ana waye akan daidai, wa man ihtada, kuma waye ya shiryu, sannan kuma su waye ne suka fanɗare suka ƙi bin hanyar daidai. Waɗannan ayoyi su ne na ƙarshe na wannan sura, wanda Ibn Kasir yake cewa a nan labari ne Allah ke ba mu dangane da kafirai, anil kuffari fi qawlihim, a faɗin su da suke cewa laula. Ne ma'anar laula? Ai halla ya'tina Muhammadun bi ayatin min rabbih, ina ma a ce Muhammadu ya zo mana da wata aya daga ubangijin shi. Aya shine bi alamatin dalatin ala sidiqihi fi annahu rasulullah, aya da za ta nuna wata alama cewa shi manzo ne da gaske, aya za ta nuna eh shi manzo ne da gaske. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, ayani alqur'anu allazi anzalahu alaihi Allah. Shin qur'ani bai zo musu ba? Ai duk wata aya da za a nema da mu'jiza, to sai dai ta zama bayan alqur'ani. A ko eh, qur'ani shine sama. Wa huwa ummiyun la yusinul kitabata. Ai annabi gaban su ya tashi ummi ne, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Annabin an gaya mashi wannan shi yabo ne a gare shi, amma kai yau an gaya ma baka iya karatu ba kai rubutu ba, suka ne ko? Eh, annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, balle a ce zuwa yake rubutu ya zo ya gaya mutane. Wahayi ake masa, a gaya masa abin da yake. Gashi mun ji labari kwanan nan mutanen Annabi Musa da Fir'auna, faman da yi da bani Isra'ila. Kaga wannan duka ai ba zuwa ya aka mai karatu na aka biya mashi, a wahayi ne kawai. To shi annabi girmamawa ne ga wurin shi a ce shi ummi ne, a bashi wani abu da kuma ya fi ƙarfin wanda ya karatu, shine alƙur'ani. Walam yudaris Ahlul kitabi, bai je ya karatu ba wurin su Ahlul kitabi, ya je yana mudarasa suna gaya mai duk kisoshin nan da muke ji na su bani Isra'ila, ba su suka gaya mai ba. Wa qad jaa fihi akhbarul awwalina bima kana minhum min salifid duhuri. Cikin Qur'anin nan labarai na farko farkon al'ummomi duk ya zo mai wanda suka gabata na zamuna daban-daban, bima yuwafiquhu alaihi al-kutubul mutaqaddima as-sahiha. Eh, na littattafan da suka gabata ingantattu, abin da annabi ya faɗi sai ya daidai da abin da ke cikin littattafansu. Ya faɗi abu a cikin Ƙur'ani wanda ba a hargitsa ba, a taurar da ba hargitsa ta ba, ba a jirkita ta ba, da Injila, sai a je a samu haka magana take. Wannan mu'jiza ce ko ba mu'jiza ba? Kaga mu'jiza ce kenan. Saboda me? Fa innal qur'ana muhaiminun alaiha yusaddiqu sahiha wa yubayyinu khata al mukazzib wato al makdhub fiha wa alaiha. Qur'ani shi shakundum ne, yana gaskata abin da ya inganta na littattafan da suka gabata, sun ma ya faɗi kuskuren da aka saƙala a ciki na ƙarya, ya ce kaza da aka faɗi ba daidai ba ne. Ba haka aka yi ba da Salmanul Farisi ko akan maganar ayatu rajam, tana cikin littafin su, su ma muke zina jefe shi ake yi, amma sai suka rufe, aka danna daidai wurin a karanta, sai Salman ko Abdullahi bin Salam nake son ce, ba Salmanul Farisi ba, Abdullahi bin Salam ya ce a ɗaga, ya ɗaga hannun shi inda ya danne a gani, ana ɗaga sai ga ayatul rajam. Ya ce to dama maƙaryata ne ya Rasulallah. Kaga annabi ya faɗi a cikin Ƙur'ani, sannan kuma ya tabbata cikin littafin su, haka al'amarin yake. Saboda haka Wato a wata ayar Allah ke gaya mana cikin surar Ankabuti, wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Sukan ce da ina ma a ce an saukar masa da wata aya daga ubangijinsa. Qul innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Ka ce masu kadai ayoyi ai daga wurin Ubangiji na suke zuwa, wa innama ana nadhirun mubin, ni kadai mai gargaɗi ne kuma mai bayyanannen gargaɗi. Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, bai ishe su ba duk wata aya da mu'jiza da suke nema an saukan masu, an saukan maka da littafi yutla alaihim, ana karanta musu shi. Gashi alqur'ani ma muna karantawa, mu'jiza ce. Yanzu dai inda muka karanto nan da za mu maimaito za ka ji ba za mu gaji ba, kuma sai mun sake ƙara samun wani ilimin. Gobe a karanta, jibi, kullum ƙur'ani kenan shike da wannan falalar. Inna fi zalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. A cikin wannan akwai rahama, shi alqur'ani saukan ma manzo, sannan da kuma tunatarwa ga mutane masu imani. Ya inganta cikin Bukhari da Muslim, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyyin illa wa qad utiya min al-ayati ma amana ala mithlihi al-bashar. Annabi ke wato ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi wato ainihin haƙiƙa sai an bashi wata mu'jiza da al'ummarsa za su yi imani da shi saboda ita. Ai mun ji ya kai kisa Annabi Musa da Fir'auna, ‘yan sihiri, mena me sababin musulunta su? Sanda, mu'jiza da suka gani, sun zo da igonsu da sandunansu suka saki suna watsal-watsal, aka saki mu'jiza ta Ubangiji, ita ce sanda, ta zama macijiya ta haɗiɗiye su. Shikenan aka ɗau sanda aka riƙe, sababin wannan suka faɗi suka yi imani. Kaga shine annabi ke cewa ba wani annabi face sai an ba shi wata mu'jiza wacce za ta sa mutanensa su yi imani saboda sababin wannan mu'jiza ɗin. Sai ce wa innama kana allazi utituhu wahayan awhahu Allahu ilayya. Ni kuwa kadai abin da aka bani shine wahayi ne da Allah ya man wahayansa, shi aka bani. Fa arju an akuna aktsaruhum taba'an yawmal qiyama. Ina fata in zama ni ne mafi yawan mabiya gobe kiyama, in an tashi bayi, an tashi halittu, al'umma ta su zama su ne mafi yawa. Ina fatan haka ta kasance. To kaga wannan ayoyi abin da za su nuna mana falala ta manzo. Kullum abin da yake jaddada mana, annabi ne fiyayyen manzanni, fiyayyen annabawa. To mu kuma mu ne fiyayyen al'ummu da Allah ya yi. To amma sai ka zo kana cikin al'umman manzo, baka bi manzo ba, baka bi Qur'ani ba, baka bi Allah ba. Kaga kayi hasarar wannan fifiko da Allah ya baka kenan. Wanda kamata yayi yadda manzanka shine fiye manzanni, kai kuma kana cikin fiye al'umma, sai ka kiyaye wannan matsayin, ka tsaya ka bi Allah, ka bi manzo, ka bi Qur'ani, dan gobe ka tashi ƙarƙashin tutan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kar ka tashi yana kira ka bauɗe kai wani wurin. Allah ka sa mu dace. Ya ce wa inna ma zakara huna a'zamul ayati allati udiha alaihi salam. Anan Ibn Kasir ya ce an faɗi mafi girman wato mu'jiza da ayoyi wanda aka ba manzo, shine ya ce huwal qur'anu, shine alqur'ani. Wa illa falahu min almu'jizati ma la yuhaddu wala yuhsar. In ba haka ba, annabi an ba shi mu'ujizoji masu yawa wanda ba za ka ƙirga su ba. Ba wata ya zo ya tsage ba, ba abin nan ba ne, ya saka hannun shi cikin inda ba abin nan, ruwa ruwa ya samu, nono ɗan kaɗan ya tatsa, an sha an ƙoshi. Mu'ujizoji da yawa na manzo suna nan, to amma duk sun tafi da tafiyarsa, amma shi alƙur'ani yana nan. Allah mun gode maka. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qabli laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula. Eh, Allah maɗaukaki ya ce ai wato walau anna ahlaknahum, da mun halaka su, bi azabin min qablihi, da azaba da za a musu gabanin shi aiko manzo, laqalu, kila sai su kafa hujja su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasula, ina ma a ce ka aiko mana da manzo. Ay law anna ahlakana haula'il mukazzibin, Allah ya ce da mun wato halaka wannan masu ƙaryatawan, qabla an nursila ilaihim hadha ar-rasulul karim, Gabanin mu aika musu wannan manzon mai girma, wa nunazzila alaihim hadhal kitabul azim, kuma gabanin mu sauka musu da wannan littafi mai girma alqur'ani, lakanu qalu, da sai ka ji sun laula arsalta ilaina rasula. Ya ubangijinmu, ina ma a ce kai kuma na manzo qabla an tuhlikuna, gabanin ka halaka mu, hatta nu'mina bihi wa nattabi'ahu kama qala. Yadda za mu yi imani da manzon sannan mu bi shi kamar yadda wato ainihin suka ce. Allah ya ba mu labari, fa nattabi'a ayatika min qabla an nadhilla wa nakhza. Sai mu bi ayoyin nan naka sannan gabanin a ce an ƙasƙantar da mu kuma gabanin mu taɓi. Wannan su ne dai ayoyi har zuwa ƙarshe. Wato Allah Maɗaukaki ya ce ya ba su amsa. Yanzu in su kuke jira, kullun ko ƙulka ce eh kullun mutarabbisun. A ce to da ni da ku duka mu masu jira ne, masu jiran ayoyi ɗin ne ko? Ba aya ake jira ba? Aya ko in ta zo ba lallai a ji da daɗi ba. Kaga da aka zo Badar, gumaguman arnan nan masu faɗin wannan aka kashe su, ai kaga sun ga aya ko? Ƙarara sun ga aya, su da kansu suka kawo kansu. Ga su da yawa suna alfahari, suna ganin annabi shi da 'yan sahabbansa ba yawa, ba makamai, ba shiri, za su murƙushe shi. Sai gashi su 'yan kaɗan ɗin aka aiko mala'iku da su aka yaƙi, aka kakkashe su. Kaga aya ce aiko yasa ya nabi Allah ya ce ka ce masu ku saurara, da ni da ku duka za mu ga aya za ta zo, kuma ayat ta zo. Idan ta zo, fasa ta'lamuna man ashabu sirati sawiyyi, a nan za ku sani waye ne ma'abucin hanya miƙaƙƙiya, ɗariƙul mustaqimi, wa man ihtada ila alhaqi wa sabilir rashad, kuma waye ya shiryu zuwa hanya ta gaskiya, zuwa hanya ta shiriya, da ni da ku. Kamar da wata ayar Allah ya ce wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Yayin da suka ga azaba za su ce to waye a yau ko man adallu sabila, waye mafi batan hanya? Sahabbai da annabi da muminai su ne suka gane hanya ta daidai suka bi, ko su kafirai da suka ƙi? Yayin da za su ga azaba za su faɗi wannan, waye ne ya kauce hanya, waye ɓata? ‘Ya'yan uwa, sai mu yi maza mu tsaya yanzu kan hanyar nan miƙaƙƙiya, ita ce siratal mustaqim. Kamar da Allah ke cewa sayalamuna gadan manil kazzabul ashir. Gobe ba, wato gobe ba gobe ta wayewar gari ba ‘yan uwa, gadan ta gobe kiyama. Allah ya ce da sannu za su sani manil kazzabul ashir, waye ne maƙaryaci mai girman kai. A ranar zai ga girman kan shi. Allah ka tsare mu. Wannan wajen kissa ce ta bayanin kissar wato ainihin Annabi Saleh da mutanensa Samudawa da suka yi ta mai izgilanci, suna gaya mai maganganu. Sai Allah ya ce ƙyale su, ka gaya musu sai alamuna gadan manil kazzabul ashir. Eh, dan gobe gobe za su gani. Su goben ita ce azaba da ta zo masu. Akwai gobe ta kiyama, akwai gobe ta azaba da aka yi al'ummomin da suka gabata. To mu yanzu arziki muke ci, al'umman manzo. Annabi ya yi addu'a cewa kada a halaka al'ummar sa da tumɓuke su gaba ɗaya. Yasa ake ta taɓargazar da ake kuke ga ba a share al'umma, amma ba zai hana a jarabce su da abubuwa na ibtila'i ba mara daɗi, ko za su tuba su koma ga Allah. Allah ka sa mu gyara. Wannan ita ce ƙarshen suratu Taha wacce muka karanto cikin wannan kwanaki da suratu Maryam. Muna fata abin da muka karanta Allah ya sa ya zama a cikin mizanin mu, Allah ya sa ya zama wato ainihin babban jari a gare mu gobe kiyama. Allah ya sa Qur'ani ya zama gatan mu. A kafin mu ɗan yan abubuwan da muka saba na ɗan abubuwan nishaɗi, na ganin yana da kyau mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kwanaki da muka kwashe ba da wayanmu ba ne, ba da dabaranmu ba, ba da iyamu ba, babu ƙarfi, babu dabara a gare mu, sai da taimakon Allah muka iya kawo yau rana ta 26 muna karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Allah mun gode maka, Allah ka maimaita mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa dan kai muka yi, Allah ka sa ya zama gatan mu karatun, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Sannan muna godiya ga ainihin wanda duk suka tallafa karatu nan suka ci gaba. Kullum za mu ga a direba za shi ya ɗauko mu, ya je ya dawo, ya mai da mu ya dawo. Kaga wannan ya cancanci a gode mashi, Malam Shehu kenan ko? Da direba can da ke kai shi ma mai karatunmu na can santa Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai 'yan agaji da suke ta faɗi tashi su ma su ga cewa an sami tsaro da su da ɓangaren security. Sannan sai ɓangaren wato gudanarwa na wannan masallaci, tun daga kan shi darakta da sakatare da duk dai wanda suke harka gudanarwa a masallaci, har masu shara, masu za ku ga ba za ka ga wata ƙazanta ba a masallacin nan, ko a cikinsa ko a waje ko a toilet. To muna fata Allah ya saka musu alkhairi. Haka nan ɓangaren gudanarwa bisa shi shugaban wurin, shi Alhaji Adamu Mai Kifi, Allah ya saka masa alkhairi. Allah Ubangiji ya sa masa a mizani abin da ya na samar da wannan wuri, masu zama su ji tafsiri cikin jin daɗi da fanka da iska da winduna da wato zama dai yanda ba yanda za ka ce ka zauna cikin kunci. Wannan wanda ya yi wannan, muna fata Allah ya sa masa a mizani. Allah ya ba shi lada, kuma Allah ya tsarkake niyyarsa, da duk masu irin wannan ayyuka Allah ya ba su lada. Sai godiyanmu ga wato ainihin mahalarta. Mahalarta ‘yan uwa, ni kaɗai ba zan zo in zauna nan in ta bayani ba ku ba. Amma na ɗan ɗaga kai na ga ga ku, kuma kuna sauraro, sauraro na fahimta, to yakan ƙara man ƙwarin gwiwa, ni ma in ga cewa na faɗi abin da ya kamata. To Allah ya saka muku da alkhairi. Na san duk wanda yake nan bai rasa abin yi ba. Da hidindimunku kuka bari kuka zo don ku ƙaru, don mu ƙaru gaba ɗaya. To Allah ya sa mana a mizani. Ba zan iya kama sunan mahalarta ba, da dattawa a nan wanda sun haife ni, da wanda suke ƙila sa'o'ina, da matasa ƙannena kenan. Da yanzu ba zan ce ko da cewa nake matasa sa'o'ina, yanzu kila da matasa ƙannena, wasu ma kila ‘ya'yana. To duka dai wanda muke tare a wannan wuri, Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah ya sa mun dace. Allah ya mana jagora. Muna godiya ga wanda suka ɗau nauyin karatuttuka aka sa a gida. To, na'am, na'am, za mu zo kansu. Muna godiya ga wanda suka ɗau nauyin karatuttuka aka sa a rediyo. Aminci Rediyo sun yi ƙoƙari, da wanda ya ɗau nauyi, Allah ya saka musu alkhairi. Da Rahama Rediyo su ma, da shi wanda ya ɗauki nauyi, wato ainihin Makaman Rana ko? Shi ma Allah ya saka musu alkhairi. Da wanda ya ɗauki rabin wata na ainihin a arewa, shi ma Allah ya saka musu alkhairi. Muna fatan Allah ya kai mu kuma a sami wanda zai ɗora, domin aikin alheri kowa yake so ya kawo nashi gudunmowar aikin lada. Allah kaɗai ya san iya ladan da ake samu. Wanda suka zo nan sun ji, wanda suke hidindimun su ba su barin su zo, suna gida, wasu ma daga ƙauyuka suke ji suke godiya. To Allah ya ba kowa lada, Allah ya sa mana a mizani. Muna kuma addu'a Allah Ubangiji ya saka ma duk wasu wanda suke taimaka ma addini, ba nan ba kaɗai. Akwai wanda suka gabatar mana da tafsiri a can, akwai Malam Usman, darakta na nan, shi ya yi tafsiri gidan Gwarzo. Akwai Malam wato Muhammad Jibrin Jauro, shi ya tafsiri a masallacin Karamba. Sai Malam Aminu Usman Alhatu, shi ya tafsiri a masallacin Santa. Sai Malam Miftahu Abdulkadir Shitu, shi ya tafsiri a masallacin Maradi. Sai Malam Shamsuddin, shi ya tafsiri a masallacin wato Masjid Sali. Sai Malam Zakariya Ibrahim, shi ya tafsiri a masallacin Ammar bin Yasir. Sai Malam Yahaya, shi ya tafsiri a masallacin Abdulsalam da ke Rijiyar Zaki. Sai Malam Muhammad Inuwa, wanda ya tafsiri a masallacin Sa'ad bin Waqqas. Waɗannan duka ‘yan uwa ne. Yawa akwai barista a Malam Sani, ɗan uwa mai tawazu, gashi barista kuma makarancin Ƙur'ani, shi mana tafsiri masallacinmu na Masjidin Sunna. Duk waɗannan muna godiya gare su, ‘yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wasu jiya suka rufe, sun halarto yanzu don rufe wannan karatu, wasu kuma gobe za su rufe. Duka muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Da wanda suka halarta suka amfana duka, Allah ya ba da lada. Wannan shine jawabin godiya. Sai ɗan abin da muka ɗan saba yi na nishaɗi.